Malam Barista ya yi magana wacce ina ganin ya kamata dole in ce wani abu a kanta, domin hadisu sa'a ce. Ma'ana abu ne wanda yake faruwa currently, daga shekaran jiya zuwa yau abin ya faru. Allah ya sani ba dan wannan maganar da ta gifto ba ban so in ce komai ba. Wanda ina nan yanzu za ku ga ina ta danna waya, wani Kirista ne ba musulmi ba muke ta chatting da shi. Ni ban gani ba, duk da ɗazu Malam Ali Yunus ya nuna mun na wasu abubuwa da suke faruwa a social media. Allah shaida ne, yanzu maganar da nake muku kaina ciwo yake, tun shekaran jiya nake ciwon kan. Kuma abin da ya jawo ciwon kan, a shekaran jiya na tashi daga karatun Al-Lu'lu'u wal Marjan, gab da zan shiga karatun sai sakataren gwamnatin jihar Kano ya bugo min waya, a chief of staff, chief protocol na gidan gwamnati shi ya bugo wayar, sai ya ce min ga chief of staff zai yi magana da kai. Chief of staff ban san shi ba, bai san ni ba, amma ina ɗaukar waya da na amsa sai yake ce mun mai girma gwamna ya ce ka zo yau da daddare, akwai wani meeting na gaggawa da ya taso. Ga wanda suka halarci karatuna na Allu'ulu wal Marjan sun ga ana idar da sallah a gurguje na fita saboda in je in cika alkawarin ƙarfe 9. Ko da na isa gidan gwamnati ban san a ina za a yi meeting ɗin ba, na sake kiran shi chief protocol, ya ce mun bana nan, amma malam ka tafi ofishin gwamna kai tsaye, a can za a yi. Na tambaya, da yake mutumin da yake fitowa wa'azi a social media fuskarsa ba ɓoyayya ba ce, duk wanda ya ganna a gidan gwamnati akar makalla akar makalla, aka nuna mun har ofishin gwamna. Ko da na je na tarar da manyan mutane sun riga sun je, wakilin mai martaba sarkin Kano, sarkin shanun Kano, ina jin hakimin Rimin Gado, Allah ya ƙara masa lafiya. Na tadda manyan wakilan malamai na jihar Kano, akwai wakilin Sheikh Karibullahi Nasir Kabara Khalifan Kadiriya, wanda shine Malam Mustapha Alkali, shi ma ɗan gidan Sheikh Malam Muhammad Malam Nasir Kabara. Na tadda Sayyadi Bashir, halifan Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bari daga ɓangaren Tijjaniya. To sannan na tarar da manya-manyan sanatocin Kano, Sanata Kabir Ibrahim Gaya, Sanata Barau Jibrin, na tarar da ɗan majalisar Doguwa Alasan Ado Doguwa, to da waɗansu waɗanda da kuma professional daga Jami'ar Bayero, manya-manyan economist guda biyu, wanda na riƙe sunansa shine Profesa Sheka, da wata profesa mace wanda ban san sunanta ba gaskiya. A wannan lokaci ba mu daɗe ba sai mai girma gwamna ya fito. Aka zo aka zauna. Farko da gwamna ya zauna akan kujera ya ce to gobe za mu tafi Daura. Wannan shine kalmar da gwamna ya fara faɗa. To sannan sai aka fitar da ajandar meeting. Me yake faruwa? Aka ce to canjin kuɗi da aka ɗauko, bincike ya tabbatar, kowa za a ji daga ɓangaren su me ke faruwa. Aka tashi ɗan majalisar Doguwa Alasan Ado Doguwa, gaya mana halin da majalisar ƙasa take tattauna akan wannan matsalar. Ya kawo abubuwan da ƙoƙarin da suke da kuma matakin da suke kai akai yanzu. Aka ce Sanata Kabir Ibrahim Gaya da Sanata Barau Jibrin su ma su faɗa wa gida, sanatoci kuma me suke yi, su ma suka yi briefing. Aka ce economist su kuma su faɗi me abin zai haifar, suka faɗa. Ga wakilan 'yan kasuwa mutum biyu, su ma suka fito suka yi bayani akan sharrin abin da illarsa ga al'umma. To sannan aka ce malaman addini kuma ku faɗa. Kowa ya yi magana, ni ma ina daga cikin waɗanda suka yi magana. A ƙarshe duk muka tattare akan cewa wannan abin in zai cutar da wasu, to lamba ɗaya mutanen jihar Kano zai fi cutarwa, saboda mu ne 'yan kasuwa, mu muka fi hada-hadar kuɗi. Hatta Legas ba ta kai Kano hada-hadar kuɗi cash ba, saboda su Legas suna da wayewar amfani da me da banki, sun fi mu wayewa. A lokacin mai girma gwamna yake ba mu labarin cewa a local government 44 da ake da su a jihar Kano, local government 20 ne kaɗai da banki, local government 24 ba su da banki. Kuma a 20 ɗin nan masu banki, bankunan sun fi yawa a iya cikin gari. Local government guda takwas kenan na cikin gari. Da haka a ƙarshe duka gida ya haɗu akan cewa gobe lallai lallai mu tafi Daura mu je mu ga shugaban ƙasa. Allah cikin hikimarsa wannan ya haifar min ban samu baccin da na saba yi da safe ba. Na tashi na taho gidan gwamnati kamar yadda aka sa lokaci, duk kowa ya haɗu aka ɗunguma sai Daura, wanda kila yanzu za ku ga hotunan suna yawo a social media. Muka je muka zauna muka jira shugaban ƙasa, protocol suka yi mana izini muka shiga. Muna shiga da kowa ya zauna bayan an gaisa, Girma gwamna ya fara gaya masa larurar jihar Kano da abin da ya taho da mu. Mun fahimci wannan abin mu zai fara nakastawa, al'ummar mu zai fara mayarwa baya. Shugaban ƙasa sai aka yi sa'a, gwamnan babban bankin yana fita muka shiga, shi Emefiele ɗin. Da haka shugaban ƙasa ya ce mana, to abin da kuka zo min da shi, yayi raha ya ce, to kenan gwamna ka kawo min duk waɗannan su zama shaida. Ya ce to duk abin da kuka zo min da shi na koke na riga na gama tattaunawa da shugaban gwamnan babban bankin Najeriya, da haka ku je za ku ji a labarai. Allah cikin hikimarsa, lokacin da muke fita daga Kano mun yi ta bi ta hanyar bankuna, mun yi ta ganin mutane suna layi. Wallahi akwai wani waje da muka zo wucewa, wasu suka ɗaga hannu suka ce ba ma yi. Sai na taɓo wani ɗan majalisa na ce, Allah sarki, mulki bala'i ne. Yanzu ku za ku tafi biyan buƙatar mutanen nan ba su sani ba, amma kun ga abin da suke gaya muku. Wallahi haka na gaya masa. Ya ce, malam, to ya zami? Muka kama hanya muka tafi gidan shugaban ƙasa, muka gama abin da zamu yi a ƙa'ida. Kana fitowa za a yi briefing, press briefing, ma'ana 'yan jarida za su tare ka kai me ka yi bayani. To Allah cikin hikimarsa duk tawagar Kano mun tsaya a bayan mai girma gwamna, saboda 'yan jarida ba za ma su barka ka sauka daga step ɗin ba, kana sauka za su tuna maka loudspeaker. Wannan yasa hoton mu ya fito, ba wai don ku gan mu a gidan shugaban ƙasa ba. To amma muna ganin abubuwan da mutane suke yi na zage-zage da cin mutunci da menene, wannan ba damuwa bane ba. Amma abu ƙwaya ɗaya da nake so in faɗa shine ga waɗanda suke wannan. Wata 4 ko 5 baya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana da ni ta hanyar wayar Bello Yusuf Ɗanbatta, kwamishinansa ne na land lokacin da yake gwamnatin Kano. Bello Yusuf Ɗanbatta wata rana ya kirawo ni, ya ce ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi magana da kai. Na karɓa na yi magana da shi, ya ce suna da taro, zai buɗe asibitin kula da yara 'yan shaye-shaye a Jido, kuma rehabilitation center, kuma yana gayyatar mu mu zo. Dukkanmu nan mun je, ko mun je, kuma sun gan mu a wajen, kuma mun yi bayanai na ƙarfafa gwiwa da goyon baya. Amma a lokacin ba kwangila muke yi ba, a lokacin daidai muke yi, a lokacin an yi mana godiya. Yanzu kuma ba mutane ba ne mu, zagin mu ake kaza da kaza. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mahaifinsa ya rasu, mun je dukkaninmu nan kun gan mu a social media, mun je mun masa ta'aziyya. Ni inda mahaifinsa yake sauka idan ya zo hawa lokacin yana hakimi, jikin gidan kakannina ne a Kwanar Ɗiso. Mun yi doguwar hira da shi, na ce ai ni na san Maji Daɗi tun ina yaro, idan ya zo da dawakansa a gidan wani maƙocinmu yake sauka, abokinsa ne Alhaji Salihi Cinga. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce mun ai mu ma tashi muka yi muka gansu tare. Na ce to muna gidajenmu a lokacin iyayenmu suna ba mu ƙanzo, mu muke kawo wa dawakansa. Aka dai yi raha, aka yi addu'a, aka tashi lafiya. To amma abin da yake ba mu mamaki da irin waɗannan yaran da suke waɗannan abubuwa, ina hankalinku yake? Shine illar ilimi ba tarbiya, ko akwai shi. Ilimi babu natsuwa. Ta Shata ya ce ya gode wa Ahmadin Gaya, ko ilimi babu natsuwa, to wannan ilimin bai yi amfani a gare shi ba. Ku sani, Allah ya sani, mu na kowa ne, mu ba na kowa ba ne. Na kowa ne wajen ciyar da al'ummar mu gaba, wallahi ba na kowa ba ne in za a ha'inci al'ummar mu. Yaƙi da siyasar jagaliyanci da siyasar rashin tarbiyya, wallahi ba mu fara ba, wallahi ba mu fara ba. Ko ka ce maƙiyanka ne mu, ko ka ce masoyanka ne mu, ba mu fito don ka yabe mu ba. In ka zage mu ba zai ɓata mana rai ba. Da haka ko kai zagi ko kai yabo, wannan kai ka jiyo. Amma duk wani abin da yake koma bayan haka, to mu muna bautawa Allah ne, ba mutane muke bautawa ba. Kuma ba ma neman yabo a wajen wani ɗan adam. Kuma muna faɗa muna nanatawa, ko gobe Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gayyace mu ayyukan alkhairi, za mu je. Ko gobe gwamnatin Kano ta gayyace mu ayyukan alkhairi, taimakon al'umma, za mu je. Ko gobe kowaye ya kirawo mu wajen ayyukan alkhairi, za mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Nana Aisha, Ya ce a da kafin a aiko shi yana shekara 20 a lokacin da haihuwa. Kaga kan a aiko shi da shekara 20 kenan. Maka ta rikice, ta dagule, ta lalace. Sai dattawan Maka suka yi wani forum, wani kwamiti a gidan Abdullahi ɗan Juda'ana. Lokacin fa maguzawa ne, shan giya suke yi, bautar gumaka suke, amma annabi ya shiga kwamitin ya je taron. Abinda aka tsara a kwamitin shine za a yi daidai daga yanzu, ba magana shaye-shaye, ba magana ƙwace, ba magana rashin tarbiyya. Manzon Allah bayan ya zama annabi da shekara 20 ya ce wa Aisha, ko yau aka sake gayyata ta wannan taron zan koma, kuma ko a gidan maguzawa ake yin sa. Da haka wannan ruwanka, mu wayewar mu tafi ƙarfin wata jam'iyya ta taƙaice mu. Kai ne ɗan jam'iyya kaza ko ɗan ƙungiya, amma mu iyayen jam'iyya ne, iyayen ƙungiyoyi ne. Kai ne 'yan siyasa iyayen gidanka, mu abokan aikinmu ne, amma ba iyayen gida muka ɗauke su ba, tare da girmamawa da mutuntawa. Shugabanninmu ne, shugabannin al'umma ne, wallahi suna jihadi daidai iyawarsu. Ban manta ba, akwai lokacin da aka zo ana rigingimun corona, za a yi rigakafi a gidan gwamna, malam suna nan, prof suna nan. Aka zo za a yi rigakafi, na ɗaga hannu a gaban gwamna, iyayena dattawa malaman Kano suna nan, na tashi na ce, ya mai girma gwamna, wannan allurar da za a yi kaza kaza kaza, na ba da shawarwari. A ƙarshe sai na cika da wata magana, na ce, ya mai girma gwamna, malaman nan da kake gani, Allah kaɗai ya san abin da suke karɓa na zagi da tsinuwa a wajen jahilan gari. Duk lokacin da malami ya zo gidan gwamnati, abin da ake cewa kawai ya zo ne kun ba shi kuɗi don ya je isar da wasu buƙatun. Wallahi da gwamna ya tashi sai ya ce, malam ku yi haƙuri, mu mun saba da wannan. To da haka al'ummar mu tana cikin wani hali, kullum abin da muke cewa shine Allah ka ganar da su, Allah ka shiri matasan mu. 'Yan siyasa masu koyar da rashin tarbiyya sun mana dameji a al'ummar mu, damejin da ba za ku gane shi ba, ba yanzu ba. Wallahi sun cuce mu, sun ha'ince mu, sun zalunce mu. A ce yaro akan siyasa ya cacan baki da ubansa, yaro akan siyasa ya zagi babansa, ya wannan wace iri ya hauka ce? Ina nasara take a wannan tafiya? Wallahi ba a kama hanya ba, wallahi ba a kama hanya ba. Allah ka shiryar da matasanmu, Allah ka ganar da su, shugabanninmu na siyasa Allah ka haɗa mana kansu akan abin da kake so ka yadda da shi, ka sa musu kishi na hidimar al'umma. Zage-zagen da suke wa junansu kullum Allah shaida ne, wallahi ko yanzu muna tahowa muna tattaunawa wani ɗan siyasa da muka ga yayi zagi, muna da alaka da shi, mun yanke shawarar ko dai gobe mu tashi mu taka mu je gidansa mu gaya masa ba girman ka ba ne, ba irin wannan hanyar ka biyo ba, ba irin wannan tarbiyyar muka san ka da ita ba, kar ka yadda zamiya ta same ka. Ko kuma wasu daga cikin mu su wakilce mu su kira shi a waya su gaya masa. Domin kun sani mun yi hira da wani babba yake cewa malam sai dai ku yi haƙuri, kun san kuma malamai akwai masu zuga ku, kuma in aka yi kabbara wasu su sai su saki layi, to su ma 'yan siyasa in aka yi wannan ihun aka yi tafi daga nan suke sakin layi. To Allah ka hana mu sakin layi da mu da su baki ɗaya. Allah ka haɗa mu akan abin da kake so kuma ka yadda da shi. Allah ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Wallahi Allah subhanahu wata'ala shaida ne, muna kyautata zaton shugaban ƙasa zai ji kiraye-kirayen da al'umma take masa, tunda a jiya aka ƙara kwana 10. Wallahi 'yan siyasa, 'yan majalisar mu abin da suka gaya wa shugaban ƙasa a gabana ni shaida ne, ranka ya daɗe kwana 10 ta yi mana kaɗan, ranka ya daɗe so muke kowace jiha 36 ka ƙara mata kwana goma goma, kenan kwana 10 sau 36 360, shekara ɗaya kenan aka sheke da dariya. Kuma wallahi wannan abin diddan ko ake yi, su ba za su ji yunwa ba, wallahi ba za su ji yunwa ba, wallahi ba za su ji yunwa ba. A dai wannan tsarin da ake ciki suna da adanannun kuɗinsu, ba za su rasa abinci ba, suna da abincinsu. Duk wannan fafutukar ta talaka ce, duk wannan fafutukar ta al'umma ce. To kuma a lokaci guda bisa ga amana, bisa ga ka'idar mu, ko shakka babu mai girma shugaban ƙasa ana ta kiraye-kiraye, kuma muna fatan Allah ya sa ya amsa. Amsawarsa ita ce alkhairinmu. Abin da ya faru a yau a jihar Kano na jefe-jefe da kone-kone, Allah shaida ne, ba ma goyon bayan wannan, ba daidai ba ne ba.
Ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Ko za ka zage mu ko ba za ka zage mu ba, wannan kai ta ragewa. Lokacin da muka tafi muka je muka roƙe shi ko muka ce ai kaza aka samu sauƙi, baka ma sani ba, kuma ba ma buƙatar sai ka sani. Allah ya sani, al'umma mu ce a gaban mu. Daka ya ƴan uwa masu albarka, musamman matasa, musamman samari, ina jan hankalinmu, mu ke da gobe mai nisa. Gwamnonin nan namu da shugabannin ƙasar nan tamu duk sun wuce 70 70. Mu ne muke shekara 30, 20, 35. In za mu kai shekarunsu a duniya, to mu ne tafiyar mu tana da tsawo. Bai kamata mu lalata ba, bai kamata mu tarwatsa ba, bai kamata wani shirme da shashanci ya sa a ziga mu mu ƙona garinmu ko mu ƙona ƙasarmu ba. Mai girma shugaban ƙasa, yadda ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Muna fatan Allah ya tausasa zuciyarsa, Allah ya ba shi ikon jin kiraye-kirayen 'yan Najeriya, musamman mu 'yan Kano, musamman mu 'yan Kano, wanda wannan abun mu zai fi cutarwa. Mu ne al'ummar mu take hada-hadar kuɗi, mu ne al'ummar mu bata waye da banki ba, mu ne al'ummar mu, mu ne al'ummar mu. Wallahi lokacin da 'yan kasuwa suke ba da rahoton su, abin sai saka hawaye. Bala'in da yake faruwa a kasuwanni, kuɗi suna nan sai jibge su ake fa. In kwanakin suka cika ba a yi wani abu ba, kuɗin fa sun tashi daga aiki ba kenan. Kuɗin da wasu an yi shekara 30, 40 ana neman su, kuɗin da wasu a ƙarƙashinsu sama da rai 1000 ne suke rayuwa. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Kuma abin da muke nuna waɗannan samarin a koda yaushe, Kano Allah ya mana girma, ya mana daraja, ya mana
Da yawan jihohin arewa da wajen mu suke koyi. Wani dattijo ma a garin ne ya ce, "Malam, kana cewa jihohin arewa, mu a lokacin mu mun san lokacin da Kano ita take jagorantar Najeriya. Duk abin da aka fara shi daga Kano, to duka Najeriya amsawa take." To mu sani muna da wannan girman, muna da wannan. Kada mu bar wa kanmu mummunan tarihi mu matasa.
A zamaninmu aka jefi malami, a zamaninmu aka cire wani dattijo hula saboda rashin mutunci, a zamaninmu aka jefi shugaban ƙasa kuma da mu a ciki.